Jama'a, salamu alaikum. Ina yi wa dukkanin jama'a da suka zo daga wannan ƙaramar hukuma ta Gari, ina yi muku barka da zuwa, kuma ina gode muku ƙwarai da gaske da aka samu damar wannan ziyara, musamman ma ganin irin mutanen da za mu karɓa yau a wannan gida, da waɗanda suka taɓa yin Kwankwasiya da waɗanda ma ba su taɓa yi ba. Alhamdulillahi, ga su sun zo wannan taro, kuma bisa ga wakilcin waɗanda suka baro a gida, domin kowa ya san nisa tsakanin wannan gida zuwa wannan ƙaramar hukuma ta Gari. Muna godiya ƙwarai da gaske saboda irin haɗin kai da goyon baya da koda yaushe muke samu daga ƙaramar hukumar Gari. Muna godiya ƙwarai. Kuma muna jin daɗi ƙwarai da gaske, musamman lokacin zaɓe, inda mutane suke fitowa kwansu da kwarkwatansu domin su zaɓi wannan tsari namu. Wannan tsari tsari ne wanda dukkanin al'umma sun karɓa, musamman matasa maza da mata da kuma mutane mabukata, musamman wa'anda suke ƙoƙarin su ga sun canza rayuwarsu kuma rayuwar 'ya'yansu da jikokinsu ta inganta. Saboda haka muna gode wa dukkanin 'yan uwanmu da abokanmu na cikin wannan gwagwarmaya ta kawo canji na alheri a wannan ƙaramar hukuma da jihar Kano da jihohin Arewa da ma Najeriya gaba. Kowa ya san halin da muke ciki na wahalce-wahalce, tun daga ɓangaren rashin tsaro har zuwa harkar noma. Noma, gwamnatoci sun hargitsa shi, an soma samun ci gaba saboda wahala da aka sha ta hana kawo abinci daga waje. Manoma sun himmata, amma kun ga daga ƙarshe ita dai gwamnatin APC ita ce ta hargitsa lissafi, aka je aka shigo da abinci, farashi ya hargitse. Yanzu mafiya yawa ma, musamman waɗanda suke noma domin riba, zai wahala bana su je su. Wannan kuma zai kawo matsaloli na rashin abinci, musamman a wannan sashi na Najeriya. Harkokin hanyoyi a ƙauyuka da garuruwa, musamman ma makarantu, sun hargitse. Yanzu ba maganar da ake yi a jihar Kano da Najeriya sai maganar dawowa, sai magana a ci zaɓe. 'Yan Najeriya suna tambaya, ku ci zaɓe ku dawo, ku dawo a inda ake tafiya a halin yanzu, in Allah ya yarda falle ɗaya ce.
Kwankwasiya, Kwankwasiya, alhamdulillah. Gaskiya wannan rana ta yau, 2 ga watan Ogasta, wannan rana ta Lahadi, 2026, ba za mu taɓa manta da ita mu mutanen Gari, mu mutanen mutane. Dalili, a wannan rana ne yau ga mu ga masoyinmu mai girma Dr. Rabi'u Musa, Injiniya Dr. Rabi'u Musa. Shi ne masoyin 'yan Kunci, shi ne masoyin 'yan Gari. Abin da sai na faɗi wannan, duk wani wanda yake a ƙaramar kuma Gari, duk wani wanda ke a kuma Gari, kowa ya san irin soyayya da ƙauna da Da mai girma da ta injiniya da ta zaɓar zai ke mana, saboda idan ka zo ka kallaci da ku ci bata zo, amma wannan titi tun daga lamba har zuwa ka zo ne ga excellency sa mai girma da za mu zo Kwankwaso yi tsaya tsayin daga an yana a gama lokacin mai girma Obasanjo. Saboda ka mu yan gari ya kamata mu nemi abubuwan sama, saboda musamman ma ni da na tafi na ta wata mutuwa tare da wasu mutane wanda ba su san darajar mu ba, ba san kowa ba, kuwa ba ka tambaye su kuwa ya kuci ba san kowa ba. Amma shi mai girma jagora yana daga kai ko da lokacin a cikin da kuci 44 nan, wallahi ya san ko suwa ya jajirtattu, ya san yan amana, ya san masu ci gaba kamar da za ka ci gaba. Saboda kaga irin mai girma jagora shi ya kamata mu ɗora a wannan tafiya, mu ɗora a wannan ƙasa tamu yadda take hali, mu ɗora su gabaci ƙasar nan, saboda in sun gabaci ƙasar Najeriya, wallahi talakawa za su daɗi, ma'aikata za su daɗi, sarakuna za su daɗi, malamai za su daɗi, yan siyasa za su daɗi, mata za su daɗi, matasa za su daɗi, kowa da kowa zai daɗi saboda kowa. Kuma bare ga mun samu ɗan girma amini na kuma ubangida amini na ne mai girma Kwamarar Aminu Abdulsalam.
NDC, NDC, Kwankwasiya, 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 Nigeria, Nigeria, Kano fa, Kano fa, Kano Central, Kano ta Arewa, Kano ta kuma Bello Ado 'yan daɗi. Waɗannan mutane gaskiya alhamdulillah, tun daga lokacin da Allah ya sa shi Ɗanlami Zakari ya shigo cikin mu, ya yi duk abin da ya kamata ya yi. To alhamdulillah, mun yi maganganu da shi, kuma cikin ikon Allah muka yi wakilci na mutane daga mazaɓun mu 10 da muke da su masu albarka. Kuma cikin ikon Allah, alhamdulillah, ga mu a gaban jagora. Mu ba abin da za mu ce, muna gode wa Allah subhanahu wataala. Babu lokaci, amma shi injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, muna ƙara gaya masa muna godiya, kuma muna tabbatar masa da ikon Allah da yadda Allah zai gama lafiya, kuma za ta gama lafiya. Ba don komai ba, shi Ubangiji ta'ala kullum ba abin da yake kalla a tattare da ɗan adam. Inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum walakin ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya ganin surorinku da ainihin nasabar ku da rigunan ku, a'a, kawai na kallon zuciya ne da ayyukan ku. Wanda ya nuna mana gaskiya wannan gogagge, wannan zuciya da Allah ya bashi mai tsarki ta gina ɗan adam. Abin da ban taɓa faɗa ba a gaban jagora, ina neman izini a ban minti ɗaya zan faɗa. Allah ya gina ni, ya gina min rayuwata. Akwai abin da injiniya Dr. Rabiu Musa ko duk abin da na muku a Kunci ko a Gari, wallahi dalilin sa ne. Domin alhamdulillah, shi ko Allah an sa ni a cikin sutura, an sa ni a cikin arziki. Duk abin da na je ne muku a Kunci, wallahi tallahi ba shi yake bi ba. Duk wanda Allah ya taimake shi, wannan bawan Allah zuciyarsa ba abin da zai zo Allah bai kautar masa da shi ba da izinin Allah. Muna godiya, muna kuma ƙara godiya ga Allah jama'a.
Nigeria! Nigeria! Kano fa! To, a'udhu billahi samiul alim min ash-shaytanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma babanmu, jagoranmu, a Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da mai girma gwamnanmu na gobe insha Allah Muhammadu Majalisa, da sauran jagorori, assalamu alaikum, da sauran jagorori waɗanda suka zo daga ƙaramar hukumar Gari. Da farko muna yi wa Allah godiya. Wannan rana rana ce ta farin ciki a wajenmu, domin rana ce da muka kawo wasu mutane daga wata jam'iyya waɗanda muke karɓarsa a wannan mahalli, a wannan gida na jagoran mu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Mai girma garkuwa, tsohon ciyaman Ɗanlami Zakari Unguwan Gettai, wani mutum ne wanda a ƙaramar hukumar Gari duk wani ɗan Gari yana alfahari da shi. Kafin wannan lokaci baya tare da mu, dawowarsa mun samu ƙarfi sosai a wannan tafiya tamu. Domin wannan bawan Allah kafin wannan lokaci a ƙaramar hukumar Gari ba na jin akwai wani gida ɗaya da wannan bawan Allah bai kai taimakonsa ba. Ko dai ta hanyar ɗaukar aiki ko ta hanyar yin abin da ya kamata. Don haka a yanzu ma tare da shi da sauran mutane mabambanta da suka taho wannan tsari, an yi ɗan ta an yi Ɗauko an taho wannan jam'iyya ta mu ta NDC, wanda muke sa ran insha Allah ta'ala ba da jimawa ba za a kafa jam'iyyar NDC daga sama har ƙasa. Muna kira ga duk ɗan ƙaramar hukumar Gari, ranar zaɓe a zaɓi jam'iyya mai yatsu NDC, tare a zaɓa a matakin shugaban ƙasa a zaɓi Obi da Kwankwaso, a matsayin jiha a zaɓi Kwamarar da Mustapha, a Kano ta Arewa a zaɓi Injiniya Usman, a tarayya a zaɓi DCP, a jiha kuma muna roƙon a zaɓi Mai Gado. Muna muku fatan alheri. Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gida lafiya. Wa salamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyina. Kwankwasiya! Kwankwasiya! Amana! Amana! NDC! Nasara! Ubangiji Allah ya tabbatar da nasara. To, mai girma jagora da duk duniya da sauran zakuri suke wannan guri da shugabanni da jihar suka wannan karamar hukuma da wannan karamar hukuma ta Gari, salamu alaikum. To, gaskiya yau sai mu yi Allah godiya, muna cikin farin ciki ƙwarai da gaske. Ba don komai ba, irin fuskokin da shi kai da muka gaggaisa da su a wannan wuri, na fahimci cewar to jam'iyyar NDC ta sake samun tagomashi a wannan karamar ta Gari. Da girma jagora, karamar hukumar Gari ba ta manta da kai ba, ba don kuma saboda ba zan manta wa lokacin ina shugaban masu rinjaye a Basa ta jihar Kano, na taho daga Farawa zan tafi majalisa, na biyo domin gaida mai girma gwamna. Ya ce, na ce musu, "Excellency, na ga kamar ana so za a yi zago da za a yi wannan, shugaban kasa zai zo Kano." Mai girma a lokacin Chief Olusegun Obasanjo ya ce, "Majority, an yi magana da kai. Idan ka ga shugaban kasa ya zo Kano, to magana ce ta ya zo a kaddamar da titin da ya tashi daga Lamba zuwa Gari zuwa Kazaure." Haka ya faru. Wallahi wannan taro da na gani, shugaban kasa bai zo ba. Har sai da wata ran na sake komawa, sai kawai ya miƙo min takarda, ya ce, "Wajen karanta." Sai na karanta. Ina karantawa, saƙo ne daga fadar shugaban ƙasa cewa mai girma shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo zai zo Kano ko zai kaddamar da titin da ya tashi daga Lamba zuwa Gari zuwa Kaduna. Allah ya taimake mu yau, ya Excellency, titin nan sama da shekara 20, sama da shekara 20, amma babu pothole, ma'ana babu rami. Saboda haka wannan abu, jama'ar wannan yanki, ba wai karamar kuma Gari ba, wannan yanki gaba ɗaya, ya Excellency, wallahi muna alfahari da wannan tsari. Kuma cikin ikon Allah za a ga abin da za mu yi yadda PDP ta shuhura a wancan lokaci a wannan yanki namu a babban manzon sallallahu alaihi wasallama, sai mun yi daga birin NDC daga sama har ƙasa. Kuma mun gode, salamu alaikum.
Tsohon soja mai dabarar yaƙi.
NDC! NDC! Kwankwasiya! Amana! Najeriya! Kano!
Sai Umar Abdulsalam.
Kano ta tsakiya!
Sai Gawuna.
Kano ta kudu!
Sai Batayya.
Kano ta arewa!
Sai Baba.
Jama'a, Allah ya bamu nasara.
Majalisar Tarayya.
Majalisar Tarayya ba.
Sai Aminu Ado.
Majalisar Jiha.
Sai
To, Allah ya ba mana asiri. Jama'a, ni sunana Alhaji, sunana Yaba Biliya Shuwaki, HOD da Agric, Kano Municipal Council. Wato a gaskiyar lamari da ni dan Kwankwasiya ne. Sosai sosai sosai. Allah maɗaukaki sarki. Amma da gwalgwalan bana ya sa na ɗan kauce kaɗan. Amma sai tunanin cewar eh, lallai lallai duk inda ma na tafi, wato lallai in ban tuna na tuna da gidan amana ba, to lallai lallai ban kai ba. Gara in dawo gidan amana, saboda na san wuri ne da ake jajircewa don ci gaban ƙasa da ci gaban jama'a. Saboda haka wannan shi ne sa abin da muka sha gani kenan wuri mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tun muna yara muna aiki. Muna ganin yadda yake developing ɗin ƙasa, musamman state ɗin nan namu, mun ga yadda ya yi. Saboda haka bugu da Kuma ga jama'a da ma'aikata, dukkanin ba wanda bai dan karu da ci gaban Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Saboda haka muke ganin ya dace mu ma matasa a tashi a yi kishin ƙasa, a yi tunani mai kyau, domin ƙasa at the moment ba ta da masu kishi ba, to a gaskiyar lamari ba za su kai labari. Zai zama to ana ta jefawa ne, ana ta bugawa a ƙasa. Saboda haka ba wani ci gaba. Dole mutane su zamanto masu kishi, masu tunani mai kyau don haɓaka arzikin ƙasarsu da samun nasara. ‘Ya'yansu su gode masu, jikoki masu gode wa mutane. Saboda haka wannan muna fatan Allah ya sa yadda muka zo gida lafiya, Allah ya maida kuma kowa lafiya.
Assalamu alaikum. NDC.
Nasara.
NDC.
Nasara.
A ƙara mana nasara. Za mu sake tafiya. Mun gode. Mun gode. Allah ya ƙara mana daraja a wannan tafiya ta mu. Allah ya tafi wannan tafiya ta mu.
Assalamu alaikum. Wassalatu wassalamu ala sayyidina ashrafil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Ana muna yi ma godiya bisa wannan bayan namu da Allah ka tara su nan shugabanninmu, daga vice president na gobe da gwamna na gobe da sanatocinmu na gobe dan mu da tarayya na jiha na gobe. Allah ka kama mana halayensu, ka riko da halayensu. Allah ka iya musu, kar ka ba su iya musu. Allah, duk wanda Allah ya kawo shi nan bisa bukatarsa, Allah ka biya mana. Allah ka kunyata makiyan mu. Wannan tafiyar, ranka da mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, tsakani na ga Allah, tun daga lokacin da mai gida na ya layi da kai, ban sake sa kai dona ba sai wani lokaci da muke aiki a doguwar kaje gurin. Amma yau ga cikin kudirin Allah, Allah ya kawo mu gaban ka sa aiki da zamu bisa amana tare da kai dare da rana. Kuma kowa ya san a APC da take a baya muke yi, mu ne dai matsiyatanta, mu ne masu kasa ta kashe har lokacin da za mu zo mu baka gudunmawa da goyon baya, mu biya kwanciyar muke na baya. Dan uwana ga alhamdulillah.
NDC, NDC, Nasara, Kwankwasiya, Kwankwasiya, Najeriya, Kano, Kano ta Kudu, Kano ta Tsakiya, Kano ta Arewa, kun ci Tsanyawa majalisar tarayya, kun ci Tsanyawa majalisar jiha. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni sunana Sani Ado Samawa, tsohon sakataren jam'iyyar APC, wanda cewar a baya ina sakatare, kuma daga baya aka zo aka cire ni. Dalilin haka wanda cewar na kalli wannan jam'iyyar ta Kwankwaso, ita ce jam'iyya wacce cewar ita ce ta matasa kuma ta ci gaban al'ummar jihar Kano da ƙasa ma baki ɗaya. Wannan baban nawa, tsohon ciyaman ɗinmu Alhaji Ɗanlami Zakar unguwar Getai, wanda cewa a Kunci Local Government ba a yi kamar shi ba kuma ba za a yi ba. Dalilinsa ya sa muka ɗungumo da yayye da iyaye da kakanni da mata da maza da matasa, muka taho wannan jam'iyyar domin mu ba ta gudunmawa 100%, wanda cewar insha Allahu tun daga ƙasa har sama jam'iyyar NDC ita za mu yi, ba gudu ba ja da baya. Ba assalamu.